Yanzu da ka tashi faɗowa daga sama kana ya Rasulallah, ya Rasulallah, wallahi in ka mutu wuta daka. Don haka ashe in masifa ya same ka ka kira manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to ka samu matsala. An fahimci wannan ko? Yanzu da ka tashi faɗowa daga sama kana ya Rasulallah, ya Rasulallah, wallahi in ka mutu wuta daka. Don haka ashe in masifa ya same ka ka kira manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to ka samu matsala. An fahimci wannan ko? Ko ba haka ba ne ba? Wani zai ce aya za a yi a kira annabi kuma a shiga wuta? To ai Allah ne ce duk wanda umma ya da umma Allah ya ko
ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون.
Kaga wa man yada umma Allah ko ilahan akar, don duk wani abun da ba Allah ba ya zama gairun lahi, ko ba haka ba? Dan haka baka isa ka ce manzan Allah Allah ba ne. A'a, manzan Allah annabin Allah ne, kuma Allah saboda yana da matsayi, yana da daraja, amma kuma shi ba wa ba, shi ba Allah ba ne. Dan haka dole Allah ta'ala zaka kira. Dan wa man yada umma Allah ilahan akara la burhana lahu bihi fa inna ma hisabuhu inda rabbi. Hisabunsa yana wajen Allah, bai da wani dalili da hujja da ya wannan aika aika din. Hisabunsa kuma na wajen Allah. Innahu la yuflihul ko kafirun. Allah baya rabautar da mutane wanda suke kafirai. Kaga sai yake nuna ashe mai kiran wani wanda ba Allah ba inda shada'id ko inda musiba, ashe ya zama mene? Yana dai fada cikin kafirci matukan ya mutu akan wannan matsala din. To shi Annabi Musa lokacin da aka jefa shi a wannan ruwa da kifi ta haɗiye shi, wa ya kira? Allah ta'ala kira. Allah ce wa zannuni ko?
وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
Ubangiji ta'ala ya ce wa zannuni. Zannun ɗin nan shine waye? Annabi Yunus. Izhaba mugadiban fa zanna allan naqdira alai fanada fi zulumat Allah ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. A ina ya kira Allah? A cikin kifi. Ba ka zan babu waya a lokacin ko? Babu waya. Kuma in akwai waya ma yanzu a cikin kifi babu sabis. Ko da akwai? Kifin tana cikin ruwa, kai kuma kana cikin kifin, akwai sabis? Hasali ma baka san tukun a ina kake ba, bare ka duba wayan, ka duba nan ba ka kira, ko ba haka ba? Ashe tun da can in an kira Allah, Allah yana jin wanda ya kira shi. A halin kuma shi Allah yana ina? Yana al'arshinsa. Mun fahimta? Amma duk da haka yake jin maganan duk wanda yake kasan bakwai ma, Allah na jin maganansa. Kai kuma yanzu motsin tururuwa a kasan, a cikin ajihunka tururuwa tana yau baka jin motsinta. Amma Allah yana saman al'arshinsa, amma yana jin dukkan abubuwan da ke mene da ke faruwa. Akwai tazara fa. Kaga yanzu kafin ka je sama ta ɗaya sai ka yi tafiyan shekara 500. Kafin ka je ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai, tafiyan shekara nawa? 3,500. Sai ka sake 500 ka tafi kursiyin Ubangiji, shekara nawa kenan? 4,000. Sai ka sake 500 kuma sai ka tafi wajen wani ruwa, ya zama tafiyan shekara nawa? Dubu huɗu da nawa? Da 500. To a wannan ruwan kuma a nan al'arshin Allah ta'ala yake. Allah ce wa kana arshihu alal ma. Al'arshin Allah yana kan ruwa, kuma Allah din ya daidaita al'arshi. Yaya ya daidaita ba mu sani ba, amma tunda ya faɗa sami'ina wa ata'na, mun ji mun bi, tunda akwai a Qur'ani. Yanzu ko sa kafa ba za ka yi ka fita masallacin nan ba aka ce ga Qur'ani nuna mana inda Allah ya ce Ar-Rahmanu alal arshi stawa, za ka gwada. Amma aka ce gwada mana inda Allah ya ce na ko ina, da ka sha wahala. Ko gwada mana inda ya ce baya ko ina, za ka sha wahala kafin ka gwada. Ba da ka kuma iya gwadawa ba. Haka da ka ƙara badan badaman ka ba da Qur'anin, ba za ka samu wajen ba, saboda babu wajen, domin Allah ta'ala bai faɗi haka ba. An fahimci wannan ko? To kaga shi Annabi Yunusa sai ya kira Allah, Allah kuma ya ji shi, sannan kuma ya tseratar da shi. Don Allah ce fastajabna lahu wa najjaynahu min al-gam. Mun amsa masa kuma mun tseratar da shi daga wannan wato ainihin.